Barin wuta da kuma mummunan artabu ya ɓarke tsakanin jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya da kuma rundunar 'yan bindiga a can jihar ta Naija, yayin da aka kashe 'yan bindiga da dama, sai dai kuma an samu rasa rayukan jami'an tsaro guda huɗu, daga ciki dai har da DPO. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da irin yadda barin wutan ya ɓarke da kuma yadda 'yan bindigan suka hallaka DPO tare da wasu 'yan sanda guda huɗu a can jihar ta Naija. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a jihar Niger sun kai wasu harare wanda ya sanadiyar mutuwar DPO na yankin Paiko, wadda ake kira da suna Muktar Sabo, da kuma wasu 'yan sanda guda huɗu. Wannan mummunan lamarin ya auku ne a ƙaramar hukumar Paikoro da ke jihar ta Niger. An bindige 'yan sandan har lahira ne a ƙauyen Kwakuti, titin Minna zuwa Suleja a ranar Asabar, kamar da yadda gidan jaridar Daily Trust suka rawaito rahoton. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Niger, wato DSP Wasiu Abiodun, ya ce an kashe DPO ne da jami'ansa ne bayan artabu da 'yan bindiga, yayin da barin wuta ya barke tsakanin 'yan bindigan da kuma jami'an tsaron ta 'yan sanda. Da misalin kimanin ƙarfe 11 mun samu labarin cewa an ga 'yan bindiga a wajen Kwakuti da Jibge da ke Lambata yayin da suke niyyar kai hare-hare a ƙaramar hukumar Gurara. Rundunar 'yan sanda daga yankin Gawo Babban Gida da kuma Faiko, sojoji da 'yan bijilanti duk sun dira wajen, sun yi musayar wuta kuma an kashe da dama daga cikin 'yan bindigan, yayin da wasu kuma suka gudu da tarin raunuka a jikin nasu. An da ya barin wutan ne dai tsakanin sojoji da 'yan bijilanti da kuma rundunar ta 'yan bindiga, yayin da jami'an tsaron suka samu nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindigan, wasu kuma dai da suka tabbatar da cewa abin ya fi ƙarfinsu shine dai suka tsere, yayin da wasu kuma suka gudu da raunin harbin bindiga a jikin nasu. A cewar gidan jaridar Daily Trust, wani direban motar haya da ke bin hanyar wadda ake kira da suna Adamu Usman ya labarta mata cewa 'yan bindiga sun tara titin Abuja zuwa Minna tun ƙarfe 10 na safiyar Asabar har na tsawon awanni. A cewarsa, jiya tashoshinmu da ke Minna da Jabi a Abuja babu fasinjoji saboda mutane da dama sun koma gida yayin da suka samu labarin. Kafin na samu fasinja daga Minna zuwa Abuja jiya sai dai kusan ƙarfe 1. A halin da ake ciki dai yanzu dai jami'an tsaro sun bazama yayin da ake gudanar da kwakwaran bincike domin a ganin an ƙara zaƙulo wa'annan 'yan bindiga, musamman ma 'yan bindigan da suka aikata wannan mummunar aika-aika yayin da suka kashe DPO da kuma jami'an 'yan sanda guda huɗu a nan jihar ta Minna. A halin da ake ciki dai DPO na yankin Paiko Muktar Sabo ya riga mu gidan gaskiya tare da wasu 'yan sanda huɗu. Haka zalika, sannan masu sauraro, za ku ƙara sauraron yadda wasu miyagun 'yan bindiga suka bankawa wata kotu wuta a can jihar ta Kudu. 'Yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun kutsa har kuryan cikin gida sun harbi shugaban PDP a gundumar Obu da ke jihar Imo. Wasu miyagun 'yan bindiga sun harbi shugaban Peoples Democratic Party, wato jam'iyyar PDP, na gundumar Ogbagu da ke ƙaramar hukumar Mbaitoli ta jihar Imo da ke kudu maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Jaridar Premium ta tattaro cewa ɗan siyasan mai suna Charles Oke an harbe shi ne a gidansa da ke yankin Umunomo Nsogbo ranar Asabar da daddare. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun yi kwanton ɓauna a gidan shugaban PDP, wanda ya dawo gida ba tare da sanin tugun da aka kulla masa ba da misalin ƙarfe 9 na dare. Wasu majiyoyi daga yankin da abin ya faru sun ce 'yan bindigan sun harbi Mr. Oke a kafafunsa kuma sun samu shiga gidan ta katanga ne. Da cewar majiyoyin, tuni aka garzaya da mutumin zuwa asibiti da ba a bayyana halin da yake ciki kuma domin kulawa da lafiyarsa. Yayin da aka tuntuɓe shi jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP a jihar Imo, wato Colin Oporozu, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a safiyar ranar Litinin.
Mun ƙara tsananta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan reshen Imo, Henry Okoye, ya ce dakarun 'yan sanda sun fara binciken gano maharan da kuma damƙe su, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta rawaito. Mun ƙara tsananta sintiri a yankin da nufin daƙile yunƙurin sake kai sabon hari, in ji Mr. Okoye, mataimakin sufurtanda na 'yan sanda. 'Yan bindiga da ba a san ko su waye ba ne sun ƙona wata babbar kotun Oguta mai zama a ƙaramar hukumar Oguta ta jihar Imo. Wasu tsagerin 'yan bindiga sun ƙone babbar kotun Oguta mai zama a ƙaramar hukumar Oguta da ke jihar Imo da ke kudu maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Punch ta tattaro cewa maharan sun isa wurin da misalin ƙarfe 11 ne na daren ranar Lahadi, kana suka aikata ta'adi a kotun wacce ke cikin hedkwatan ƙaramar hukumar. Wata majiya ta nemi a sakaye sunanta saboda dalilin tsaro ta bayyana mummunan ɓarnar da maharan suka yi da muhimman ofishin da suka ƙone. A cewar majiyar, ofishin rijista na kotun majistare, ofishin adana bayanan kotun ɗaukaka ƙara, ɗakin ajiye fayil-fayil da kuma ofishin sakataren alƙalan babbar kotu da kuma harabar babban kotun jiha duk sun ƙone a cikin wannan mummunar harin da suka kai. Majiyar ta ce ofishin rijista na kotun majistare, ofishin adana bayanai kotun da kuma kotun ɗaukar ƙara da ɗakin ajiye fayil-fayil da kuma ofishin sakataren alƙalin babbar kotu da kuma ofishin beli duk sun ƙone ƙurmus, yayin da wani sashe na harabar cikin kotun shi ma ya ƙone. Kusan dai za a ce kusan baki ɗaya ginin babbar kotun ya yi kaca-kaca, babu wani mutum mai hankali da zai iya tunkarar wurin sakamakon yadda suka banka wutar. Shugaba mai riƙe da ƙaramar hukumar Oguta, wato Ofili Ijoma, ya ce tuni suka sanar da hukumomin tsaro abin da ya faru. Kazalika ya tabbatarwa wakilan gidan jaridar Daily Trust cewa za a gudanar da bincike na musamman wanda zai tona asirin waɗanda suka aikata wannan mummunar ta'adin. Wannan harin na zuwa ne kwanaki 10 bayan wasu maharan sun kashe alƙalin kotun kwastumari mai zama a Ejemekwuru, Nnaemeka Ogbuma, tana tsaka da zaman shari'a. Tabbas dai har yanzu dai 'yan bindigan dai kusan da a ce suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka a yankunan ta Najeriya baki ɗaya, kama dai da kudun ƙasar har zuwa yankunan arewa. Duba da zaɓe na karatowa, amma har yanzu 'yan bindiga ba su daina cin zarafin al'umma ba, domin dai kusan kwanaki 2 za a ce cewa 'yan bindiga da 'yan daba suna ci gaba ne da takura wa yankunan kudu, duk da dai ɓarnar da suke a yankunan arewa yana fin yawa, domin sun tashi ɓarna a yankunan arewa sai dai ka ji ana mutum 10, mutum 20 'yan bindiga suka kashe tare da yin garkuwa da dama. Amma a can yankin kudu dai abin na da sauƙi, bai fi ka ji an ce mutum 1 zuwa 2 zuwa 3 zuwa 5 aka kashe ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Kun dai ji da maharan suka kashe DPO da wasu 'yan sanda huɗu a jihar ta Muna. Sannan kuma kun dai ji da 'yan bindiga suka ƙara harban shugaban kamfen ɗin PDP. Haka zalika kuma kun dai ji da 'yan bindigan suka ƙona coci. Masu sauraro, duk dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.